أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala cikin yardarsa da ƙaddarawarsa muka sake samun kanmu cikin wannan sati, wannan rana mai albarka, rana ta Juma'a. Muna fatan duk abubuwan da za mu yi na alkhairi cikin wannan rana da abin da zai biyo bayan ta, Allah Ubangiji ya karɓa mana. Duk wani abubuwa da za mu yi na kurakurai ko laifi cikin wannan rana da kuma abin da zai biyo bayan ta, Allah Ubangiji ya yafe mana. Allah sa mu cikin zaɓaɓɓun bayinsa, ya sa mu cikin bayinsa da yake musu rahama, yake karɓar tubarsu, kuma yake sada su, tabbatar da su a kayan sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi kullum musulmi abin da yake raya zuciyarsa shine Qur'ani da hadisi. Gaya masa Qur'ani, gaya masa hadisi, wannan shine yake raya zuciya kuma rayuwa kyakkyawa. Zuciyar zamanto ba ta samun watan ban ruwa na Alƙur'ani, ayoyin Alƙur'ani da kuma hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, za ka samu wannan zuciya tana nisantar Allah subhanahu wataala, tana kusantar shaiɗan. Sannan sai ka samu da ƙarshe ta bushe, mutum ya samu shekaru waɗanda ya kamata a ce ya tsaya kan abin da zai taimake shi, ya taimaki addinin da rayuwarsa, sai gan shi kan wani layin daban. Wani duk da za ka fahimtar da shi ba zai iya fahimta ba, don kuma saboda menene? Ya ginu, ya rayu, ya girma, ya yi shekaru a kayan wata hanya wanda ba ta ƙwarai ba. Shi saka duk mutum da ya samu kansa cikin samartaka, cikin ƙuruciya, yana bautan Allah subhanahu wataala, iya neman gaskiya, iya ƙoƙarin yin abin da ya kamata, har Allah Ubangiji ya taimake shi, za ka samu in ya ɗore haka za ka sami shi tsufarsa, girmansa, ko da bai da lafiya, wannan abin yana cikin zuciyarsa. Duk mutum da ya samu wannan, ya samu rayuwa wadda take kyakkyawa. Wannan kuma shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya karantar da sahabbansa, ya nuna musu da'a da biyayya da yin tauhidi da girman Allah subhanahu wataala da kuma yin da'a da biyayya ga shi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan shine farkon addini, wato addinin musulunci. Lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, mutane sun rayu ne ƙarƙashin karantarwa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ƙarƙashin Alƙur'ani da kuma sunnarsa. Sannan sai ya ce mana wannan abin shine addini, sannan kuma shi za ku ci gaba da yi a matsayin addini. Lokacin da ya zo kusan ƙarshe da zai bar duniya, sai ce zai tafi, in ya tafi zai bar mana abubuwa guda biyu. Abubuwa guda biyun nan idan mun riƙe su, ba za mu taɓa taɓewa ba har illa masha Allah. Suka ce masa, menene wannan abubuwa guda biyu? Ce shine Qur'ani da kuma sunnata, watan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka duk abin da za ka yi a rayuwarka ta duniya, idan ya zamanto kana bin umarni na Alƙur'ani, kana bin umarni na hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, to wannan kana kan hanya madaidaiciya, kana kan hanya ta ƙwarai, kana kan hanya ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Amma a duk lokacin da ka zamanto ka cakuɗa wannan hanya ta Allah da ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da waɗansu hanyoyi waɗanda ba su inganta zuwa ga shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba, kace za ka bauta ma Allah da wannan hanyar, to kana da tuhuma a kayanka a gurin maluma, kasancewar abin da duk za ka yi wanda ba karantarwa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, za kuma a kira shi da sunan addini, to wannan kana da tambaya ko kuma da ayar tambaya akan abin da kake yi. Amma bakka da shakka ko tunani na wani abu ko fargaba in za ka zo masallaci kai sallah, ka san wannan aiki na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Za ka fitar da zakka, duk wani aiki da za ka yi wanda yake akwai karantarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, bakka da damuwa, baka jin cewar kaza, ba mai da zai isa ya kalubalance ka a kayan wannan aikin. Duk wani abu da an kalubalance ka ko kuma za a kalubalance ka a kayan sa, to wannan abin bai tabbata ba ne ba a karantarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Idan kuma ya tabbata kan karantarwa ta Annabi, ba mai tuhumar ka a kayi, ba don kuma saboda menene? Kana kan abin da yake ya rayu, sannan ya bar duniya a kayi, sahabbai suka bar duniya a kayi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin rayuwarsa bai rayu shi kadai ba, ya rayu da al'umma kamar yadda muke cikin al'umma.
Sallallahu alaihi wasallam ya rayu cikin mutane, karantarwarsa cikin mutane, ɗalibansa su ne sahabbai. Saboda haka duk abin da ya kamata ya karantar da su, abin da zai kai su zuwa ga Allah, ya karantar da su abin da zai kai zuwa ga Allah subhanahu wataala. Shi yasa ma ya zamanto annabin rahama. Wato zamanto wasu annabin rahama, babu wani abu da zai kaɗe ko kuma zai rage abin da zai kai zuwa ga wannan rahama ta Allah subhanahu wataala sai manzon Allah Ubangiji ya nuna maka ita. Shi yasa ya ce ya zo shi ya san mutane wato suna kan kaman gaba ce ta me kenan, ta rami wanda yake na wuta, suna ƙoƙarin su faɗa cikin wannan rami na wuta. Sai Allah Ubangiji ya tsamar da wayannan mutanen akan faɗawa ta wannan rami na wuta. Dalilin me kenan? Dalilin zo sa shi manzo sallallahu alaihi wa sallam. Qur'ani shine ya ba mu labarin komi da komi, ya ba mu labarin asalin lokacin da babu komi, ba a yi komi ba, lokacin da Allah ya halicci kansa babu wata halitta banda mala'iku. Allah Ubangiji ya ba mu labari zai halicci annabi Adam. Ya gaya wa mala'iku, mala'iku suka ga cewar ga nasu opinion din cewar kar a halicci dan adam ya zamanto mai yin kaza, mai yin kaza. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya wannan lokacin, baya nan. Amma Allah subhanahu wataala sai yake rawaito wa dukkan irin wayannan labarai na abin da ya faru. Lokacin da annabi Adam alaihi salam aka sauko da shi gidan duniya, ya fara yin mu'amalar da zai yi mu'amala shi da matarsa Hauwa, har suka fara haifuwa, har ya kai ga tsakanin 'ya'yansa sun girma, wani rashin jituwa ya samu tsakaninsu, har ɗaya ya kashe ɗaya. Wannan Ƙur'ani ne ya ba mu wannan labarin. Babu gunda za ka je ka samu wannan labarin sai ta hanya ta Alƙur'ani. Lokacin da ya rayu shi annabi Adam, har wannan mutumin ya zo shi ya ɗaya daga cikin yaransa, ɗaya ya kashe ɗaya, Allah ya ko hankaka tona masa da za a yi. Ba a san ma yadda ake kashe mutum ba, ba a san ma yadda ake binne mutum idan ya mutu ba, domin ba taɓa yin sa a duniya ba a wannan lokacin. Sai a kayin wannan fa ba sallahu guraban, Allah Ubangiji ta da hankaka ta zo ta koya ma shi wannan mutum, ta koya ma wannan mutane a wannan lokacin yadda ake binne ɗan adam. Suka koya daga ina kenan? Daga gurin hankaka. Haka Allah ya ga dama, ta gurin da za a koyi wannan al'amarin kuma aka koya, ya zama to shine sunna ta duniya. Idan mutum ya mutu ga da ake da shi, ake mai kenan, ake binne shi, ba za a bar ƙona shi ba, ba za a yi kaza ba, za a binne shi kamar yadda Qur'ani ya karantar da mu. Qur'ani ne ya karantar da mu rayuwa ta Annabi Nuhu alaihi salam. Bayan duniya ta haɓaka, ta girma, ta zamanto abin da ta zamanto, Allah ya fara aiko manzanni. Sai ya fara aiko wani annabi, shine annabi Nuhu alaihi salam. Shine farkon manzon da aka aiko shi ya zo shi ya ce hadha halalun wa hadha haram. Kuma sannan ya kiran mutane zuwa ga me? Zuwa ga tauhidi. Ya kira iya zamaninsa, iya lokacinsa, ya shekara 950 babu abin da yake yi sai kiran mutane zuwa ga tauhidi. Wannan shekaru ne na da'awa, ba shekaru ne na rayuwarsa ba, a shekarun da'awa ne da ya yi shekara 950. Allah ce alfat illa 50 ama, wata sai dai shekara dubu babu hamsin, wata shi 950 iya mai kenan, iya kiran mutane zuwa ga bauta ta Allah subhanahu wataala. A ciki fa ma amana ma'ahu illa qalil. Allah ce babu wanda suka yi imani da annabi Nuhu sai mutane yan kaɗan, su ne suka yi imani da shi. Wa'annan mutane Allah Ubangiji ya halakar da su da me? Da ruwa na tufana, wanda akwai matarsa a ciki, akwai ɗansa a ciki, ba su yi imani da shi ba. Wannan shine annabi Nuhu alaihi salam. Ba mu samu wannan labarin ta ko ina ba sai ta gurin Alqur'ani. Shine yake ba mu labarin irin wayannan labarai. Yanzu ya ba mu labarin Annabi Ibrahim alaihi salam, abin da ta kasance tsakaninsa da mahaifansa, tsakaninsa da mutanensa, tsakaninsa da duk abin da ya faru. Qur'ani ya ba mu wannan labari. Sannan Qur'ani ya ba mu labarin zuriyar Annabi Ibrahim din har zuwa kan annabi wa kenan, annabi Yaqub da kuma Annabi Yusuf alaihi salam, rayuwarsu da abin da suka gudanar da abubuwan da suka yi. Duk mun gaskata wannan domin ya zo ne ta ina kenan? Ta Alƙur'ani, wanda shine karantarwa ta Allah subhanahu wataala ta harshen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan abin shine ya gangaro har zuwa ga Annabi Musa alaihi salam. Allah subhanahu wataala ya mu labarin Annabi Musa, irin gwagwarmayar da ya yi tsakaninsa da Fir'auna, irin gwagwarmayar da ya tsakaninsa da Hamana, irin gwagwarmayar da ya tsakaninsa da Bal'amu dan Ba'ura, irin gwagwarmayar da ya tsakaninsa da Karuna, irin gwagwarmayar da ya da sauran mutanen Banu Isra'il. Allah Ubangiji ya ba mu labarin wannan wanda ba mu san su ba. Shi ya saka Allah subhanahu wataala yake gaya ma annabi lokacin da yake bashi labarin Annabi Yusuf alaihi salam, ya ce ma kunta ladaihim, lokacin da ake wani abu baka cikin su, in yulquna aqlamahum ayyuhum yaqulu Maryam, da ta annabi Maryam na Maryam kenan, yake cewa baka nan. Wacan kuma ce tilka an ba da gaibi da qusuhu ilai, wannan labari ne muke baka abin da baka nan, abin da ya faku muke baka wannan labari.
Wannan sai zamanto kuma iya ɗaya daga cikin abubuwa na ibada. In ka karanta wa'annan tarihan, ka karanta wa'annan abubuwa ɗin, to za ka samu lada a gurin Allah subhanahu wataala. Duk wani Allah subhanahu wataala ya shimfiɗa mana su ne, ya jero su ne don mu gane cewar akwai shiryayyu kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, akwai batattu kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Irin gwagwarmayar da shi annabi ya yi wajen tabbatar da alƙur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sauran annabawa sun shiga cikin wannan yanayi, sun yi wannan gwagwarmaya don su tabbatar da alƙur'ani da kuma hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sun fuskanci me kenan? Matsaloli daban-daban daban-daban a cikin rayuwarsu, har aka zo kan Annabi Isa alaihi salam. Annabi Isa shine babu wani annabi tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai shi Annabi Isa. Shi Annabi Isa shi ma ya rayu da Bani Isra'il, shine wanda muke magana kullum, an haife shi shi uwa babu mahaifi. Wata Allah Ubangiji ya canba ba da kansa ke cewa ruhu ne daga gurin Allah subhanahu wataala, wanda shine kalmar da wanda ba musulmai ba suke ɗaukan wannan cewa ruhun daga gurin Allah subhanahu wataala, kamar watan ai rai ne na Allah, Allah Ubangiji ya saka masa rai daga cikin rayinsa. Sai da suke aiki da wasu ke cewa Isa dan Allah ne. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Abin da suke faɗa ƙarya ne. Wannan wani abu ne Allah subhanahu wataala ya ambace shi ruhu, ya sa Annabi Isa ya zamanto haka. Muka yi imani dukkan wayannan abubuwa cewa Annabi Isa ba Allah ba ne ba, Annabi Isa ba dan Allah ba ne ba, Nana Maryam ba Allah bace ba, Nana Maryam ba ƴar Allah bace ba. Watan Annabi Isa bawan Allah ne. Na tun farkon aiko shi, lokacin da Nana Maryam ta zo ta gurin ƴan uwanta suka ma tambaya, ya Maryamu, anna laki hada, na kika samu wannan? Waye baki? Ya aka kika haka? Ma kana aboki mura sauƙi wa ma kana ummuki baqiya. Fa asharat ilaihi, sai ta nuni zuwa gare shi. Kalmarsa ta farko sai ce me? Inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu, ya ce wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Kalmarsa ta farko shine abin da ya faɗa cewar inni Abdullahi, ni bawan Allah ne, atani alkitaba, Allah Ubangiji ya bani littafi, kuma sannan ya sanya ni zamanto annabi mai biyayya mai da'a ga wa kenan? Ga mahaifiyarsa. To wannan shine Annabi Isa alaihi salam. To lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo, shi bai zamanto annabi ba sai da ya shekara nawa? Sai da ya shekara 40. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya tada shi ya zamanto mai kenan? Ya zamanto manzo. To saboda haka ana koyi da abubuwa na addinin musulunci daga lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zamanto annabi. To daga lokacin aka fara masa wahayi, ya zamanto mai kenan? Ya zamanto annabi, ya zamanto mursali. To daga nan lokacin karantarwarsa ta fara. Duk da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ɗora shi akan ɗabi'u kyawawa, halaye kyawawa, wanda a lokacin da ake bautar gunki ake kafirci, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah bai ɗora shi akan wannan layin ba. Babu abin da ya kusance da wannan abin da ya shafi shirka ne, ƙarya ne, yaudara ne, cin amana ne, kowanne irin abin da za ka ji a yau a ce maka wannan abin ba kyau ko wannan abin ba daidai ba ne ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama tun wancan lokaci Allah subhanahu wataala ya ɗora shi akan ɗabi'u kyawawa. Shi yasa ce innaka la'ala khuluqin azim, kana kan ɗabi'u, kana kan halaye. Wani irin halaye? Kyawawan halaye. Manzo sallallahu alaihi wasallam Allah shine ya tsarkake shi, ya tsarkake ɗabi'arsa, ya tsarkake halayensa, ya zamanto mai kenan? Ya zamanto khairul anam, ya zamanto khairul khalqi kullihim, ya zamanto shine mafificin dukkan wata halitta da Allah subhanahu wataala ce alhamdulillahi rabbil alamin. Wato shine alhamdulillah, shine alillahi, shine wa? Shine Allah subhanahu wataala. Alalamin, duk wata abu bawa, duk wani halitta na Allah subhanahu su wallahi shine mai kenan? Su ne alam. Annabawa sun shiga ciki, mala'iku sun shiga ciki, mutane sun shiga ciki, komai sun shiga ciki. Wata abu ne guda biyu, Allah da shi da zatinsa, sannan sai kuma alam su ne nan. Sai zama to manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shine Allah subhanahu wataala ya kaddara ya zaɓe shi, sai ya zamanto duk wata halitta da aka yi kafin sa, da duk wata halitta da za a yi nan gaba, da duk wani mai daraja da aka yi kafin sa, da duk wani mai daraja da za a zo a yi shi nan gaba, sai ya zamanto manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shine jagoran su, shine jagoran mu, shine shugaba, shine wanda za mu yi wa da'a, shine wanda za mu yi wa biyayya. Biyayyan nan da za mu yi masa, mun gane abin da ya zo da shi ko ba mu gane ba, mun fahimta ko ba mu fahimta ba, mun sani ko ba mu sani ba, kwakwalwar mu ta ɗauka ko ba ta ɗauka ba, to wajibin mu ne mu yi masa da'a matuƙar mun ambaci kanmu mu musulmai ne. To amma ba za mu yi masa da'a ɗin nan ba Dole sai ta hanyar abubuwan da shi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya nuna mana cewar yin wannan aiki da'a ne, barin wannan abin ba da'a ba ne gare shi. Saboda haka tunda ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati, shikenan addini ya riga da ya cika, addini ya riga da ya ruku, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya tabbatar da shi a matsayin mai kenan, shine seal of the prophet, shine ƙarshen annabawa, shine cikamakin annabawa. Babu wani annabi da zai zo ce shi annabi ne bayan manzo sallallahu alaihi wa sallam, wata al'umma ta yadda ko kuma mu ce za mu yadda, babu shi. Allah subhanahu wataala ya shi katimul anbiya'i, shine kuma imamul mursalin. Saboda haka babu wani mutumin da yake da girma, yake da daraja, ko za a yi masa baiwa ya zamanto annabi, tunda shi annabta zaɓi ne na Allah subhanahu wataala. Da Allah ya zaɓi annabawa, sai ya zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zamanto shi ne mabibici a cikin su. To kamar yadda ya zaɓe shi da risalarsa, ya zaɓe shi a section sa, a watan a gangar jikinsa na ɗan adam, ya zamanto ya fi kowa, ya zamanto zaɓaɓɓen halitta. To hakan nan Allah Ubangiji ya zaɓi littafinsa, shine Alƙur'ani, ya zamanto zaɓaɓɓen littafi, ya zamanto littafin da babu kamarsa, ya zamanto littafin da zamanto gagara badau, ya zamanto littafi abin koyi. Bayan shi littafin ya zamanto abin da za a sake koyan addini da shi shine sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ur rashidin. Yace sunna ta ce za ku hau kanta daga nan har illa ma sha Allah. Watan wa ma atakumur rasulu, kamar yadda Allah ya faɗa kenan, annabi sai ya fassara shi cewar ga Qur'ani ga hadisi. An Allah ya ce ma atakumur rasulu, ya ce fakuzuhu, wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da Alqur'ani ya zo muku da shi babu kuskure, babu mantuwa, babu kaza, babu kaza, babu shi a cikin Alqur'ani. To duk abin da Qur'ani ya zo muku da shi ku ɗauke shi. To ba ma Qur'anin ba, duk abin da ya zo muku ta sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam fakuzuhu. Wannan shine sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Muna roƙon Allah subhanahu wataala mai girma da ɗaukaka ya tabbatar da mu kan sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.